Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 5. Babu damuwa, Allah ya kai mu. Amma idan za ka ɗan ɗaga ƙafa akwai wasu kayan da za a shigo da su Najeriya jibin, kuma kai nake son ka yi tsaye a kansu, idan zai yiwu a bar tafiyar zuwa nan da sati ɗaya. Da ƙyar ya iya furta babu damuwa, zan bari har zuwa lokacin. Ya yi kyau. Zan gana da ma'aikata sai wani lokacin mun haɗu a gida. To Allah ya kai mu. Da ƙyar ya tashi suka tafi shi da Umar. Ba mai ce ma kowa komai daga ɓangaren Umar. Yana tunanin cewa anya tafiyar da Alin zai yi akwai alkhairi a cikinta? Sannan kuma yana tunanin ƙanwar shi wacce ta saka kanta cikin wahala da gararin rayuwa. Tunda har ya furta ba ya son su to yana nufin hakan. Mai zai yi ya taimaka ma ƙanwar tashi? Ali, ɓangaren shi kuma ya gama haɗa yadda zai yi amfani da tafiya kwas ɗin da zai yi wani jigo na gudanar shi da yi ma kanshi katanga daga jarabar da aka haɗa shi da ita. Zai fara canza university ɗin da ya faɗa ma Alhaji zai yi, daman Singapore zai je amma yanzu zai canza zuwa America. Babu yadda za a yi a neme shi har su tafi, ko kuma shi Alhajin ya maida kowacce ga iyayenta. Parking space ɗin suka isa, Omar ya ce meye mafita? Kau da kai ya ce babu abin da za a yi in ba ɗaukar ƙaddara ba. Meye plan ɗinka na tafiya kwas ɗin? Har zai faɗa mashi plan ɗin shi sai ya tuna cewa har da ƙanwar shi a gidan shi, kuma ba zai ƙi ƙanwar shi ya so shi ba, ya ce ban da wani plan, ai ba daɗewa zan yi ba dukka shekara ɗaya ne kawai. Kana nufin a tsawon shekarar da ka faɗa za ka yi ba za ka zo ka ga iyalinka ba? In lokaci ya ba da zan zo in ga Hajjata mana, in kuma bai ba da ba ba za ka zo ba kenan. Kusan hakan abin da ka faɗa. Tsira mashi ido Umar ya yi yana nazarin shi, saboda bai yarda da abin da ya faɗa ba. Ya ce anyway zan zo ka ajiye ni bank sai ka wuce. Ok, ni ma zan je in ga Hajjata sannan in wuce ofis in ga yadda abubuwan suke tafiya. Mota suka shiga sannan Ali ya yi mata key. Security suka buɗe mashi gate ya ɗauki hanyar da za ta kai shi First Bank direct. Umar ya ajiye shi sannan ya yi hanyar family house ɗinsu. Alhaji Ahmad haifaffen garin Ƙanƙara ne da ke jihar Katsina. Allah ya azurta shi da iyalai, yana da yara uku maza biyu mace ɗaya. Babban ɗan shi shi ne Aliyu sai mai bi mashi kuma Mahmud, sai ƙaramar ƙanwarsa Aminatu, wadda daga ita ba a ƙara haihuwa ba a gidan. Hajiya Asma'u ita ce mahaifiyarsu, kyakkyawar mace mai hankali da tunani, ga kyauta da sanin ya kamata. Ba ta da rowa, tana da tausayin talakawa saboda ta san halin rayuwa, kuma ta san rayuwar da talaka yake yi musamman wani lokaci da ya shuɗe da suka kasance cikin talauci har izuwa yanzu da Allah ya yi masu arziki. Shi ya sa take girmama talaka take taimakon su. Ƙirarren gida Alhaji Ahmad ya gina masu don iyalan shi, a duk faɗin wajen babu gida sama da nashi, ba ƙananan kuɗi ya kashe wajen ƙera shi ba. Ko da yaushe cike yake da 'yan uwa da abokan arziki masu neman taimako. Babu kyara babu hantara, in dai ka zo da buƙatunka babu makawa za a taimaka maka. Ali kyakkyawa ne sosai amma kuma miskili ne na bugawa a jarida. Idan ka gan shi yana dariya sosai sai da mutum biyu Hajjan shi sai kuma Omar, good best friend ɗin shi. Tun suna yara suke tare, ba ka taɓa raba su har kawo girmansu, kuma akwai kyakkyawan aminci tsakaninsu da fahimtar juna. Amintarsu mai amana ce, yana da tausayi da taimakawa talakawa, amma kuma bai da ragi ko ragowa ga duk wanda ya yi ƙoƙarin shiga gonar shi. Bai cika son mu'amala da mutane ba saboda shi kanshi yana tsoron kanshi idan zuciyar shi ta motsa. Ba su wani cika shiri da Mahmud ba, amma yana bala'in son Aminatu, saboda kusan halinsu ya zo ɗaya sai ɗan bambancin da aka samu ƙalilan. Yana struggling da mata amma ba kasafai ba, saboda yawancin lokuta matan ke kawo kansu. Idan ya ga kin mashi yana iya ɗan latsawa, idan kuma baki mashi ba bai ma kallon ki ballantana ya taya. Mahmud yana da kyau iya nashi amma kuma bai kai Ali ba wajen kyau da haɗuwa. Yana da wasa da dariya da kowa, kuma yana da alkhairi musamman ma idan ka kasance talaka zai maka kyauta kamar yana tsoron ka. Amma akwai shi da son 'yan mata kowacce budurwar shi ce. Ga fafa, 'yan mata har zuwa neman shi suke yi. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba sa shiri da Ali, ya bala'in tsanar hakan. Aminatu kyakkyawar yarinya ce mai kyau da aji ga gayu miskila ce sosai. Wani lokacin ma takan fi Ali miskilancin. Ba ta da son raini kamar yayanta. Haka kuma ba ta ɗaukar shi ko kaɗan.
Tana da saurin yin fushi, abu kaɗan ke sa ta fushi, amma kuma tana da sauƙin kai, akwai haƙuri da dogaro da kai. Duk da iyayenta suna da kuɗi, amma tana da shago da ake saida mata kayan kwalliya na mata, duka kalar wanda kake so akwai shi, kama daga takalma da dai sauran kayan mata. Horn ya yi mai gadi ya buɗe gate ya shiga parking space ya je ya ajiye motar shi. Kamar mara lafiya haka ya ja ƙafar shi ya shiga, babu kowa a falon. Doguwar kujera ya samu ya kwanta ya dafa kanshi da ke sara mashi sosai. Waya ya ɗauko daga aljihun wandon shi ya kiran lambar Aminatu. Ringing biyu zuwa uku ta ɗauka cikin yanayin bacci ta ce, "Big Bros, ya ne? Babu kowa a falo, kuna ina ne, ina Hajjata?" "Ina jin tana ɗakinta tana bacci tun da muka gama girki muka ɗan kwanta. Zo ki kawo mani ruwa mai sanyi, ina falon ƙasa." "Ok, ga ni nan zuwa." Shiru-shiru ya ga Saude ta kawo ruwa bai ga ko ƙeyarta ba, ga ƙishirwa yana ji. Ana cikin wannan hali ne sai ga yayan Dije ya shigo gidan saɓe da fatanya a kafaɗar shi. Ya yi sallama daga can ɗakin Malam Audu ya amsa ya yi kiran shi. Ya ce, "Ba ni ruwa mai sanyi a tulu in sha. Inna ba ta nan ne?" Yake tambaya ya yi hanyar ɗakin Saude ya ɗauko kofi ya kai ma Malam Audu ruwa. Tiris ya yi da ya iske Saude zaune saman tabarma tana damun fura. Ya ce, "Na ma ɗauka ba kya nan ne Baffa ya ce in kawo mishi ruwa." Banza ta yi da shi ta ci gaba da dama furarta, amma cikin zuciyarta tana jin ba daɗi yacce take ma Malam Audu haka, duk da a cewarta shi ya ɗaukar ma kanshi, kuma ta ƙudurta cewa ba ta ga ranar barin wannan rigima ba har sai sanda ya maido mata ɗiyarta gida. Tsawa ta daka mashi ta ce, "Za ka tashi ka kai ma Malam ruwa ko kuwa ka nemi waje ka zauna?" Tashi ya yi yana ƙara mamakin canjin da yake gani a gidan tun bayan auren ƙanwar shi Dije. Abubuwa da yawa sun sauya ciki har da kodayaushe innar shi tana cikin ɓacin rai da kuka, kuma ta daina fira da baffan shi, hatta abinci sai dai ya ɗauko ko kuma ta aike shi ya kai mashi. Moɗa ya ɗauka ta silba inda ya ga tana ɗibar mashi ruwa ya cika ya saka marfi ya ɗauka ya kai mashi turakar shi. Amsa ya yi ya sha ya ce, "Da fatar yau ka gama idashin nomar nan." "Eh, na gama Baffa, yaushe za a zuba takin?" "Muna iya bari kamar nan da kwana 3 haka ko 4 ko?" "I to Allah ya kai mu." "Amin. Idan ka gama hutawa zan aike ka gidan Alhaji Iro," mahaifin Saude kenan. "To Baffa, ya zan ce mashi saboda daga masallaci in na yi sallah sai in wuce?" Ka ce zan zo in same shi bayan sallar isha'i. "To Baffa, bari in kawo maka furar." "Babu damuwa, na gode, Allah ya yi muku albarka, ya sa alkhairi a rayuwarku." Har cikin ranshi ya ji daɗin addu'ar mahaifin shi. Su shida ne, 'yar uwar shi Inna take tunanin Baffa zai iya saida Dije, zai samu lokaci su zauna ya yi mata bayanin yadda abin yake. Kuma mutumin da Baffa ya ba ɗanshi auren Dije mutumin kirki ne, yana da alkhairi sosai da karrama mutane. Tashi ya yi ya koma ɗakin Saude ya tsaya ya ce, "Ina furar Baffan in kai mashi?" Ƙwarya ta miƙa mashi sannan ta tashi ta haye gado tana jin ranta babu daɗi. Bayan ya kai ma Malam Audu furar ya koma ɗakin Saude ya zuba tashi ya sha ya ƙoshi. Sannan ya shiga ɗakin shi ya cire kayan da ya je gona da su ya watsa ruwa. Sannan ya sanya masa haske sosai. Yana da tsafta matuƙa. Ko da yaushe za ka gan shi cikin tsafta gwanin ban sha'awa. Alwala ya yi sannan ya je bakin ƙofar Malam Audu ya ce, "Baffa sai ka taho na yi gaba." "Ni ma ga ni nan bayanka, ruwa kawai zan watsa in taho insha Allahu." Masallaci Jauro ya nufo, shi kuma Malam Audu ya ɗibi ruwa ya yi hanyar bayan ɗaki da zummar ya yi wanka, shi ma ya yi shirin masallaci. Ita ma dai Saude buta ta ɗauka ta zagaya bayan wani ɗaki ta yi tsarki ta dawo ta yi alwala ta shige ɗaki domin gabatar da sallah. Dije ta kasa zaune ta kasa tsaye, tun sanda ta ankara da katoɓarar da Munira ta ingiza ta ta yi, ba tare da tunanin mai zai je ya dawo ba, kuma a bayyane yake cewa ranshi ya ɓaci matuƙa, lallai ba za ta zauna gidan nan ya zo ya same ta ba. Kuka ta saka da ta tuna irin mugun bugun da ta ga ya gama yi wa Munayya, har da fitar mata da jini, duk ilahirin jikinta rawa yake. Da sauri ta isa bakin sif ɗinta ta fiddo iya adadin kayan da za su ishe ta, ta koma bakin gado ta ɗauki filo ta fidda shi cikin gidan shi ta ɗauko ta dinga cusa kayanta ciki har sai da ya cika, ta ƙulle bakin shi. Gyalenta ta ɗaura saman ƙugu sannan ta ƙara
Sannan ta ƙara ƙare ma ɗakin kallo tana kuka, kamar wacce aka kora. Cikin sanda take tafiya saboda ba ta son kowa ya san tana niyyar barin gidan. Allah ya taimake ta ba ta haɗu da kowa ba a cikin falon. Ƙofa ta buɗe a hankali ta tasamma main gate ɗin gidan. Tun kafin ta idasa ƙarasawa ta ji ana hon.
Ba ta kawo komai ba ta ci gaba da dusar bakin gate ɗin da sauri. Lawai Buzu ya buɗe gate ɗin gaba ɗaya mota ta shigo. Dije tsaye ta yi tana kallon motar ta ma manta da abin da ta ƙudurta a zuciyarta na barin gidan. Ba ta ankara ba sai ganin Ali ta yi da Omar sun fito cikin motar. Da sauri ta yi baya-baya ta ɓuya bayan wani gini. Ta makara don Umar ya riga ya ganta. Da sauri ya miƙa ma Ali keys ɗin ya ce, "Get in, I'm on my way." Baki Ali ya taɓa ya nufi ƙofar da za ta sada shi da cikin gidan. Omar kuma ya iske Dije ta ɗora hannu a ka tana kuka mara sauti. Cikin mamaki Omar yake kallon ta ya ce, "Lafiya ina za ki da ƙullin kaya haka?" Ajiyar zuciya ta yi da ta ga Omar ne. Ta ce, "Don girman Allah ka rufa mana asiri ka maida ni garinmu kada ni ma ya yi mani irin bugun da ya yi mata. A gidanmu baffana bai taɓa buguna ba. Haka ma innata na san mutuwa zan yi kada a yi ma innata asarata." Hannuwan Omar ta kama ta ce, "Mu tafi kafin ya fito ya kama ni." Jan shi ta fara yi ya ce, "Ki tsaya mana. Babu fa abin da zai maki don kin ga ya bugi Munayya. Laifi ta mashi, ke kuma ba ki mashi laifi ba." "Na mashi mana tunda na kai zanin gado ya wanke. Don Allah mu tafi ka maida ni." "Kwantar da hankalinki, ba fa zai dake ki ba. Da zai buge ki tun sanda kika kai zai dake ki ai." Dariya ta saki ta ce, "Eh kuma fa haka ne." "Yauwa to kin gani, to mu shiga babu abin da zai miki." Hanya ta kama ta shiga gidan da ƙullin kayanta a bisa kai. Shi kuma yana bayanta tana shiga suka yi ido huɗu da Ali da yake kwance bisa kujera doguwa. Ido ya zuba mata yana ƙare mata kallo. Ji ya zuciyar shi na tashi da ƙyar ya iya cewa, "Ke daga gidan uban wa kike kuma da izinin wa kika fita? Ja'iri kawai. Na kusa ni ma na yi maka aure ai tunda ba ka son shi. Yaro kamar ɗan Nasara." "Haba Alhaji ni fa ƙila sai na yi karatun boko sannan zan yi aure." Shigowar Karima mahaifiyar Saude ɗakin ta katse mashi magana ta hanyar cewa, "Allah ya kyauta, mu ga wani cikin ahalinmu yana karatun Yahudawa." Dariya Jauro ya ƙyalƙyale da ita ya ce, "Ho inna ai ba Yahudawa ke wannan karatun ba, shi fa karatun yana ƙara wayar da mu makiyaya kai da sauran masu zama a cikin ƙauye, sannan kuma a kau da jahilci." "Kai yi min shiru ma da wannan maganar." "To na yi shiru inna amma ni ma ku daina maganar auren nan kawai, don har yanzu akwai yarinta a tare da ni duka fa shekarata 20." Alhaji ya ce, "Ai ko ni har na zaɓo maka mata ma." Ehem, na zauna kuna ta tsokana ta ban faɗi saƙon da aka aiko ni ba. "To wane saƙo aka aiko ka? Ka zauna kana mana surutu kai da duk sanda ka zo ba ka rasa abin tsokana." Ya faɗa yana ranƙwashin kanshi. "Och Alhaji za ka fasa mani kai in rasa mai aure na da fasasshen kai." Karima ta ce, "Ai gwamma ka fasa mashi kai Alhaji, tunda bai son aure boko yake so," ta faɗa tana dariya. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.